So kenan wannan yana nuna mana daga cikin abubuwan da za mu yi mu samu kulawa da tarbiyyar 'ya'yanmu, mu fara roƙon Allah, Allah ya ba mu na ƙwarai ɗin. Ɗan ƙwarai shine wanda in ka ce ya bari zai bari, in ka ce ya daina zai daina, in ka ce ya yi zai yi. Ina fatan kuna fahimta. Daga cikin wato matsalolin da muke da su a irin wannan zamani, muna da matsala da ta shafi lalacewar tarbiyya, musamman na 'ya'ya mata, kamar yadda wato na fara yi muku bayani tunda da mata nake magana. Lalacewar tarbiyya, idan aka kula da mace alheri ne. Yanzu nan malam cikin karatunsa abin da ya fara yi, ya ce duk wani mutum a duniya kowaye shi mace ce ta haife shi, ko basarake ko mai mulki ko talaka ko mai kuɗi ko malamin addini ko waye ma dai, duk tutiyar da mutum zai yi mace ce ta haife shi. So amma abin mamaki, matan suna saurin lalacewa. Ana cewa kuma duk wanda kaga ya lalace kuma akwai tasirin mace. Kuma lalacewa kuma ta ɓangaren mace, mace ta lalata namiji shi ne mafi munin lalacewa. Bari ba ku labari na wani bawan Allah da ake ce da shi Salihul Mu'azzin. Bari ku ji makircin mace da kuma fitinuwa da mace yadda za ta iya halakar da mutum. Salihul Mu'azzin ladane ne a wani masallaci. Da lokacin suna kiran sallah babu lasifika, sai ya hau ƙololuwar masallaci can ƙarshe a sumiya, sai ya ƙwalla kiran sallah. Saboda me? Saboda a jiyo shi. Maƙotansu wasu kafirai ne, ba musulmi ba ne. Salihul Mu'azzin ashe idan ya hau sama, ka duba ladan ne fa, ashe idan ya hau sama akwai wata yarinya budurwa a gidan makota da yake hangota. Kin san mace tana gida sai abin da Allah ya kuma, tunda bata san ana ganin ta ba. Ladani kullum yana hawa sama, wata ran da ya hau sama sai ya hango yarinyar nan, kawai sai ya sha'awarta. Ai sai ya sauko daga kiran sallah sai ya shiga gidansu. Ubanta baya nan. Yana zuwa yana haɗuwa da ita, kawai sai kama ta sai rungume ta. Sai ta ce, wannan wani irin abu ne mutanen kirki ku rinka ha'inci? Ka ji ba, ba musulma ba ce. Ta ce, wani irin abu ne wannan, ana tsammanin ku mutanen kirki ne, amma ka zo ka yi ha'inci, ka zo ni ba matarka ba, ka zo ka kama ni. Sai ce, in baki shiru ba kika bani dama na yi abu kaza da ke ba, sai na kashe ki yau. Ladan, in baki bani dama ba na yi lalata da ke ba, sai na kashe ki a yau. Sai ta ce, a a a a a, to tsaya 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 tsaya. Ta ce ya tsaya, za ta ba shi dama. Sai ta ce idan shi yana so ya amfana da ita, ya kamata ya sani fa addininsu ba ɗaya ba, ya bar addininsa ya dawo kan addininta. Yanzu yanzu za ta ba shi dama ya barna da ita. Kawai ladanin nan sai buɗe baki ya ce ya kafirce wa addinin musulunci. Yana ƙoƙarin yin ya zai da ita, sai ta ce dakata, ban yadda ba, wataƙila wayo kai mun, sai bayan ka yi kaza kuma ka sake cewa ka dawo. Ga giya nan. Ta shiga ta ɗauko mutum gidan arna ne daman, ta ɗauko mai giya. Ladani ya ɗauki giyan nan ya kwankwada ya sha, ya yi maƙil. Ya sake yin magana, ta ce a'a, ni ban daɗe yadda ba, sai ka ci naman alade. Ta kawo masa lahmul khinzir, ya ɗauki naman aladen nan ya ci. Ya bugu, ta fitar da shi daga hayyacinsa, yana neman ya lalata da ita. Sai ta ce da shi, to mu hau sama, bari yanzu babana zai dawo sai in ce ya ɗaura mana aure da kai, tunda addininmu ya zama ɗaya da kai. Ka sha giya, ka ci naman alade ko naman kare, Kai kaza. Karki manta fa, ladani ne, ga masallacin su can kusa da gidan. Yana hawa sama, a ƙoƙarin hawan nasa sama da ya je hau kawai sai rikito, ya faɗo daga bene, yana faɗowa ya mutu. Ya mutu a wannan yanayi. Sai ubanta ya dawo. Da ya mutu sai ta yi maza maza ta samu tsumma ta rufe shi, ta bar shi a wurin. Sai ubanta sai ya dawo, sai ce, ya na ga wannan, ya aka yi haka? Sai ta ce, kaji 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 abin da ya faru. Ubanta ya kama tare da taimakon wasu, aka ɗauke shi aka kai Salihul Mu'azzin bola, aka je aka jefar da shi. Mutanen gari aka zo aka ga gashi a zube. Shine labarin ya zo har yau nan, gashi nan na zo nake gaya muku. Me yasa na kawo muku wannan kissar? Kun ga abin da ya shafi harkar tarbiyyar nan? To ko mutanen ƙwarai ma sai sun yi da gaske. Ko mutanen ƙwarai sai sun yi da gaske. Me yasa kuma na kawo muku kissar wannan mace? Idan mace ta lalace za ta halakar da mutum miliyan. Mace takan iya ɓarnata mutumin kirki. Ku karanta kissar Annabi Yusuf da shi da Imra'atul Aziz. Imra'atul Azizi turawidu fataha an nafsi kad shaghafaha hubba. Matar sarki ce, tana neman yaron gidanta. Ashe daman zai iya yiwa matar babban mutum ta nemi yaron gidanta, ta nemi direba, ta nemi mai shara, ta nemi mai kaza. Wallahi ana yi. Ga ƙur'ani ya ba da labari. Kamar yadda kuma ana samun mai gida ya nemi 'yar aikinsa. Nawa aka samu Alaji yana neman 'yar aiki mai shara, mai goge gilas? Uwar gida ta tafi unguwa, ta tafi asibiti, ya neme ta. Nawa ne, nawa ne matan da a yau saboda fitinan ba su yadda da masu gidajen nasu ba, ba ta bari yarinyar ta mai aiki su haɗa ido da mai gidanta. Idan mai gidan yana nan sai ta ce ki bari sai ya fita sai ki zo ki min aiki. Wallahi saboda komai zai iya faruwa. Ya yi ne, ya faru ne, ba ɗaya ba, ba biyu ba. Su'u tarbiya. Haka ta nemi Annabi Yusuf. Ko kawa fa yana gudu tana binsa tana jan rigarsa. Da ƙyar Allah ya taimake shi. Imra'atul Aziz. Idan mace tana son abu, duba abin da ba za ta yi ba. Shi sa muke so wajibi ne iyaye mata ku sa hankali akan tarbiyya da kula da 'ya'yanku. Sannan kuma wannan bai sa mu ƙi 'ya'ya matan ba. Wani yakan kyamaci 'ya'ya matan saboda abubuwan da ke zuwa ya je ya dawo. Wani a duniya baya son 'ya mace, ko don matsalolinta ko kuma don nauyinta. Tafi mace, ya mace tafi shan mai, tafi wahalar sha'ani, kyama yake yi. Sai ga mai gidanki yana faɗa da ke saboda kina haifan 'ya'ya mata, sai ga baya harka da ke saboda 'ya'ya mata kike ta zuba masa liability. Ana yi wa mutum haihuwa sai a ce ɗan kwali ne ko hula? Wani aka ce ai ɗan kwali ne, ya ce subhanallahi. Ya yi tasbihi saboda an haifa masa ya mace. Wando ne ko zani? Ai zani aka samu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wani ya dawo ya tarar tana naƙuda ta haihu, ta ce na haihu. Ce alhamdulillah, kin yanka tsiyar taki ko? Kin gane kin yanka tsiyar taki, mana ƴaƴa mata take haifa ma, yau ma kin daɗa yankowa kin zuba mana ƴa macen ko? Ba amsa. Yayi ta wulaƙanta ki saboda me? Ƴa mace ki haifa. Wani bawan Allah ana ce da shi Abu Jandal ko Abu Hamza, shi ma yana da irin wannan ɗabi'a ɗin tunda duk ba wai yau ba ne aka fara. Shi kuma Abu Jandal sai ya ƙaurace wa matarsa saboda In Allah ya sa da in dai za ta yi naƙuda ta haihu, to ya mace za ta dire masa. Kawai sai ya ƙaurace mata, ya daina ba ta rabon kwana. Ta ce mali abi jandalin la ya'tina ya zallu fil baiti alladhi yalina ghadbana alla nanida albanina. Ta ce wa inna ma nuti alladhi utina. Me yasa Abu Jandal in dare yayi ba zai zo ya kwana a gidana ba? Wai sai ya je gidan makota ya kwana. Shi Abu Jandal ranar girkin matarsa ne, ba zai kwana a gidan ba don saboda kar ma ya alaka a samu ya mace, sai ya kwana a makota. Ta ce me yasa Abu Jandal baya zuwa gidana ya kwana? Wai yana fushi, wai yana jin bacin rai, wai dan kar mu haifi yaya mata. Ghadbana Allah na lidal banina. Ta ce mu mata ai ba mu da laifi, wa inna ma nuti alladhi utina. Ta ce abinda aka ba mu ai shi muke bayarwa. Ai akwai macen da ta je ta shafi wa mutane kai ta haifan yaya mata? Wataƙila daga gare ka ne kai namijin ma. Ina fatan kuna fahimta. To shine Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani, lillahi mulku samawati wal ard yakhluqu ma yasha. Mulkin sammai da ƙasai na Allah ne, shi yake halitta abin da ya ga dama.